Alaikum, barkanmu da zuwa Maths Hausa TV. Maths Hausa TV tana kawo mana lissafi sannan da bayaninsa da Hausa ta yadda za a fahimta. Kamar yadda muka sani, muna nan a darasinmu na trigonometry. Yau magana za mu yi akan compound angles and product formula. Kamar yadda a baya mun yi proving ɗin special angle of 30 degree, 60 degree and 45 degree. Sannan za mu yi amfani da su gaba ɗaya domin mu ba da solution akan wannan compound formula. Kamar yadda muka sani, idan muna da sin into A plus or minus B, gane, idan muna da wannan kamar kenan, za mu samu cewa this can be equals to muna da sin A into A plus B, sannan kuma da kuma sin into A minus B. So kamar yadda muka sani, kamar yadda za mu gani, this implies that sin A plus B, shi wannan can be expressed as sin A cos B plus cos A sannan kuma sin B. Shi kuma in muka ga muna da sin into A minus B, shi kuma daidai yake mu ce sin A cos B minus cos A sannan sin B. So haka idan muka zo muna da cos into A plus B, cos into A plus B plus or minus B, kaga this is equals to muna da cos into A plus B da kuma cos into A minus B. Amma this implies that cos A plus B daidai yake can be expressed daidai yake da haka: cos A sannan cos B minus sin A sin B. Haka idan muna da cos A minus B, daidai yake ana samu cos A cos B plus sin A sin B. Muna da wannan kenan. Sannan idan muka zo in za mu yi magana akan tan into A plus or minus, in muna da cos into A plus B, sannan za mu samu tan into A plus B, shi kuma daidai yake mu samu sin into A plus B over cos into A plus B. Sai mu tuna a baya mun san meye values ɗin wannan, shi ne haka, shi wannan ne. Sai mu zo sai mu rubuta mu ce this is equals to sin A cos A plus cos B sannan sin B all over. Nan kuma muna da cos A cos B minus sin A sin B. To daga nan now we divide, sai mu raba, mu dividing ɗin both side.
By cos A cos B. Kenan wannan shine yake muna da haka sin A cos A, sin A cos B kenan, kamar yadda yake a formula, not to A, nan is B, nan ma is B, nan kuma cos A, nan kuma sin B. To a nan in muka ɗauko wannan plus cos A sin B, sai mu dividing both side by 1 over cos A cos B over cos A cos B. Sai mu ɗauko shi kuma nan muna da cos A cos B minus sin A sin B, shi ma sai mu dividing by cos A cos B, cos A cos B. To a nan za mu ga this one sun tafi, wannan sun tafi, wannan automatic sun tafi. So a ragowar muna da sin A over cos A plus sin B over cos B all over 1 sin A over cos A times sin B over cos B. Sai muka ce, amma in muka tuna, but tan is equals to sin over cos. In muka tuna wannan, kun ga kenan muna da this is equals to, muna da tan A plus tan B all over 1 minus tan A tan B. Kamar yadda muka faɗa a nan, this one can be expressed as this. So therefore muna da tan A plus B is equals to this. So thank you for watching Maths for You Hausa. Kada a manta da sunan tashar ta. Oh, barkanmu da zuwa Maths Hausa. Maths Hausa tana kawo lissafi sannan da bayaninsa da Hausa ta yadda za a fahimta. Kamar yadda muka gani, mun yi magana akan compound angle formula, sannan muka yi proving ɗin tan. To kamar ga example, misalin nan muna da tan 75 degree. So mun san from the properties, daga properties ɗin, a properties ɗin mu mun ce idan ka ga tan into A plus B, tan into A plus B is equals to tan A plus tan B all over 1 minus tan A tan B. So, but 75 is something as 45 plus 30. This implies that tan 75 degree is equals to tan into 45 plus 30. One this, daga nan sai mu expressing ɗin wannan kamar nan. Kaga nan muna da tan 45 plus tan 30 all over 1 minus tan 45 times tan 30. From the special angle, daga special angle ɗin da muka yi proving, Mun san cewa tan 30 is equals to 1 over root 2. Tan 30 is the same thing as 1 over root 3, shine tan 30 ɗin. Tan 45 degree is equals to 1. So kun ga kenan this implies that tan 45 degree plus tan 30 over 1 minus tan 45 times tan 30. This can be written as 1 plus 1 over root 3 over 1 minus 1 times 1 over root 3. This is the same thing as root 3 over root 3 plus 1 over root 3 all over 1 minus 1 over root 3. So daga nan this is implies that muna da root 3 over root 3 plus 1 divided by root 3 over root 3 minus 1. Okay, taking in LCM here, this is division. How can and this can be expressed as root 3 plus 1 over root 3 times root 3 times root 3 minus 1 over root of 3. However, this is a